Trump ya rasa inda zai kama a yanzu. A ɗazu-ɗazun ne ya fitar da sanarwar cewa idan akwai masu shiga tsakani, su yi sauri shiga tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran fa. Ba za su jure kasa sojojinsu da ake ci gaba da yi ba fa. Za su ɗauki babban matakin da duniya sai ta girgiza fa. Inda yake tura saƙo a wajen waɗanda za su shiga tsakani da su da Jamhuriyar Musulunci akan ta dawo ta zauna, ya ba ta sati ɗaya ta dawo ta zauna a teburin sulhu. Idan har ba ta dawo a cikin sati ɗaya an zauna ba fa, to zai yi abin da zai girgiza duniya fa, zai yi abin da zai rikitar da duniya fa. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta ce masa, to mu kuma muna jira, kuma maganar sulhu babu, mu da ku kawai mu haɗa a filin daga, abin da suka ce. Amma daga cikin yanzu ana nan ana haɗa ƙasashe, musamman munafukan ƙasashe, suna nan suna bin manya-manyan ƙasashe domin su je mi su samu Jamhuriyar Musulunci a zo a zauna. An rasa ƙasar da za ta wuce gaba a zo a zauna, an rasa. Kowace tana shakkan shiga, tunda Jamhuriyar Musulunci ta ce an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, an yi biyar. Suka ce mu ba robot ba ne, yan adam ne ko masu tunani. Saboda haka mutuwa ce kawai a yi ta ta ƙare, ba ma tsoron mutuwar. A daidai lokacin da jiya ya gaya musu cewa zai kai musu hare-hare, ya kai hare-haren, amma cikin ikon Allah hare-haren babu hari ɗaya da ya samu nasara. Ya kai hare-hare amma ba da wa'annan jiragen ba, dan a Jamhuriyar Musulunci ta sanar da cewa da jiragen sun zo, walla da ko ɗaya ba zai koma ba. Sai ya yi amfani da jirage marasa matuƙa, ya yi amfani da missile missile, ya yi a Jamhuriyar Musulunci duka ta kakkaɓar, har jiragen mara matukan wanda ya fi kowane jirgi tsada na ƙasar Amerika sai ya ta kakkaɓe. Kuma ga mummunan aikin da ta yi musu, wanda na harbo musu jirgin yaƙi na sojoji a kogin Fasha kenan. To a yanzu Trump ya rasa yadda zai yi, tun suna ɓoyewa cewa soja biyu ne, soja uku ne, sun tabbatar sun ce fa su ba za su ɗauki asarar kashe musu sojoji da ake yi ba. Saboda haka yana tura sako ga ƙasa, wato da yankin ƙasashen Middle East baki ɗaya, wanda su suka jawo shi yaƙin, na ƙoƙarin cewa kar ya sake ya bari Iran ta yi ƙarfi. Dan jan shi aka yi, yanzu asiri ya fara tonuwa, inda suka ce inda ya ce ya tura musu sako cewa su san yadda za a yi a zauna sulhu ba. To su kuma yanzu ga baki ɗaya sun tashi sun rasa ƙasar da za ta wuce gaba. Na farko ba za a saurari Pakistan ba, ba za a saurari kowace ƙasa da ake tunanin cewa wai Jamhuriyar Musulunci za ta saurare su ba, saboda duk ƙasar da ake jin kunya, ake ganin kima, an tura, amma su Trump sun karya alƙawarin. Jamhuriyar Musulunci ta ce muna shirye, duk wani abun da ko harin nukiliya ne muna shirye da kai, ka gwada kawo shi. Yadda baka yi nasara a baya ba, haka za ka yi kuka idan ka ce za ka kawo shi. Muna nan muna jiran ka, kuma tsakaninmu da kai babu sulhu, sulhu na dama mun rushe, kawai mu haɗa filin daga. Allah ya tsare ki, world power na duniya, ko ana so ko ba a so, sai dai makiya su mutu, kin riga kin zama. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukai da azzalumai da kafirai a gama da su gabaki ɗaya, waɗanda ba sa son zaman lafiya. Masu son zaman lafiya kuma Allah ya tattaro mu gabaki ɗaya, haɗa mu, ya zaunar da mu lafiya. Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran ta fitar da sanarwar cewa a jiya ta harbo jirgin sojoji, wato jirgin sojoji wanda yake yunkurin shiga Gabas ta Tsakiya a kogin Fasha. A jiya Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta daki wannan jirgin ne a ƙoƙarin da yake ƙoƙarin landing a yankin Gabas ta Tsakiya a jiya kenan, inda Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa wannan jirgin makare yake da sojojin ƙasar America, wanda har yanzu Western media ko kuma Trump ba su fito sun tabbatar da cewa ga hatsarin jirgin da ya faru a kogin Fasha ba. Amma tun da Jamhuriyar Musulunci ta ga cewa Western media bata faɗa ba, kuma babu wata jarida tasu ta Western media bata faɗa ba, shine ta fito ta tabbatar da cewa to ku ƙara da sojojin da muka kashe muku a Jordan, sannan kuma ku ƙara da wanda muka kashe muku a Syria. To fa ga jirgi nan ya zo makare da sojoji wanda ake ƙoƙarin kai su Middle East da ƙoƙarin ɗaukan fansan kisan sojojin da aka yi musu. To su ma fa sun bakunci lahira, bayan sun bakunci harbewa daga sama, ya zo ya faɗa cikin ruwa, sannan kuma ya noce. Har yanzu ba a tabbatar da cewa an kai agaji ko kuma ba a kai agaji ba, inda ya tura wa suka tura ƙasar American cewa wasa farin girki, mu da ku kawai mu haɗu a Medan. Suka ce wai mu haɗu a filin daga, magana sulhu babu, ta riga ta ƙare, ba mu san sa ba. Jamhuriyar Musulunci ta fara fitowa da hakikaninta na wato na wacce tafi kowace ƙasa ƙarfi a Middle East, kuma in ce world power gabaki ɗaya ta Middle East, kai ta ma duniya gabaki ɗaya, inda ake ƙoƙarin yi mata barazana, ita kuma take yi a aikace, ba wai yi take yi a baki ba. Saboda haka ta ƙara tura wa iyayen sojojin ƙasar American sako na cewa ku hana wannan bawan Allah ɗauko yaran ku fa. Idan ya ci gaba da ɗauko yaran ku da kuma biye mana, to fa kullum za a dinga maida 'ya'yanku ne a akwatin gawa, ko gawar ma ba za ku samu ba a wasu. A yanzu dai haka sun tura sako, sun ce a je a yi bincike, jirgin da ya taso da jibge a cike da sojoji, to babu shi, an barar da shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗauka. Allah sarki rayuwa.
Wato jama'a, halin yanzu fa ga abin da yake yawo a social media na duniya gabaki ɗaya. Wannan Balarabin da kuke gani ba dan ko ina bane, dan ƙasar Jordan ne, kuma shahararre ne a dan social media ne wanda ake ji da shi a ƙasar Jordan. Wannan da kuke gani ya zo ya hau kan dutse ne a daidai lokacin da missile missile na Jamhuriyar Musulunci, makaman Iran suke sauka a Jordan ta ko ta ina. Kun san me yake yi? Wallahi murna yake, yana addu'a. Ƙasarsa aka kawo hari, amma murna yake, yana ɗaga hannu yana cewa yayi daidai, Jamhuriyar Musulunci duk kira gargaza su, wallahi ba ma son su, da su da Yahuda, shugabannin namu da su da Yahudawa duk ɗaya ne. Abin da ya fito yana faɗa kenan. To yanzu ga baki ɗaya ta fashe, ko ina ɗaurawa ake yi. Wannan ɗan ƙasan ne kuma talaka ne, amma murna yake, yana miƙa hannu yana cewa ga su nan fa suna sauka, suna sauka, kuma suna yin aiki, kuma yana miƙa jinjina da gaisuwa da jinjina da kuma ƙwarewa da cewa kar a sake su basu su yi nasara. A daidai lokacin da ita kuma ƙasar su fa ya tara wannan makaman take yi, amma makaman ba sa ta ruwa. A daidai lokacin da ƙasar su fa ita ce take ba da ƙoƙari wajen kare makamai wajen dalilin saukarsa, wato dalilin saukarsa kar ya sauka a base base na ƙasar America ko kuma a sansani na sojojin ƙasar mamaya da ma ƙasar mamayen gabaki ɗaya. A daidai lokacin da aka dinga bambamar Gaza, ake bambamar Gaza fa, ƙasarsa bata tare kowane irin makami ko guda ɗaya ba wajen hana makamin ƙasar mamaya shiga Gaza. Amma a yau ga ƙasarsa ta dage. To duk da dagewar da take yi fa, shi murnar da yake yi yau, cikin ikon Allah dagewar ta zama ta banza. Rada za ta harba nan, makami ya sauka a nan. Radar ta zo ta daina aiki ga baki ɗaya, ta yi ɓanna iya ɓanna. Suka fito suna murna, suna jin daɗi. Kuma babba ne a media, an san sa, an san da komai da komai. Yanzu haka dai ana ta tofa albarkacin baki a kansa, ana cewa watakila za a kama shi ko kuma shi ya riga ya siya, duk abin da zai faru ya faru. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba ɗaya don ba su da amfani, da na Afirka ma gaba.